Asalin waɗanda suka zo Jos suka kashe sama da mutum 150 a cikin sati 3. Su waye ne suka zo suka kashe mutum sama da 50 a Riyom shekaran jiya a Jos? Kuma su waye ne suka zo suka kashe sama da mutum 60 a Basa, ita ma ta Jos ɗin, duka a cikin a Jos ɗin kenan? Kuma su waye ne suka zo suka kashe sama da mutum 60 da wani abu shi ma a Mangu ta hanyar Bauchi a Jos kenan, inda an gasa suka fi yawa? Wato jama'a, wani ɓatan hankali da wani sabon setup da gwamnatin Najeriya, gwamnatin 'yan ta'adda, gwamnatin Yahudawa, waɗanda ƙasar America take tsara musu ga abin da za su yi. Dama idan ba ku manta ba, muna gaya muku cewa kafin 2027 manya-manyan masifu za su bayyana arewa wanda mu taɓa ganin irinsu ba, ko kuma za mu sake ganin irinsu. Saboda muna so mu gaya muku cewa kafin 2027 arewa za a zubar da jinin da kowa sai yayi mamaki. Jos ɗin ne aka fara, saboda Jos ɗin so ake ita ma ta taimaka. Idan aka haɗa faɗan ƙabilanci aka fara ta can, already duk wani state ɗin da kuke tunanin cewa yana fama a arewa, to an riga an shirya masa tsarinsa. Na farko a garuruwan da aka fara, Jos ne da Maiduguri. Yanzu haka Maiduguri da Jos ba inda aka fi zubar da jini in ba wannan garuruwan ba. Sauran garuruwan su kuma an riga an tsara musu nasu. Ba dan komai ba, mu mun tabbatar da cewa Tinubu ko da halin yaya sai ya ci zaɓe. Idan ko bai ci zaɓe ba, to sai ya yi hanyar da zai raba arewa, a lokacin da kudu kuma take ta ginuwa, suke ta gina arewa su. Wannan ba wai maganar kudu ba ne, magana arewa ne, magana iyayen arewa ne ke so saurari wannan bidiyon nawa. Su waye ne suka zo suka kashe wa'annan mutanen a Jos, wanda har yanzu ba a bayyana ba? Suna cewa Fulani, wasu suna cewa ba a san su waye ba. To mu mun san su waye suka zo suka yi wannan kisa. Abu na farko, wasu mutane ne aka je aka ɗauko su, jama'a, a jirgin sama ba, a jirgin sama da kakin sojoji, suna wani yare, mu mun san kowane yare ne. Kuma wa'annan mutanen ba kowa ba ne illa iyaka Lakurawan da gwamnatin Najeriya ta gayyato su daga Nijar, ta gayyato su daga Mali, ta gayyato su daga Burkina, ko kuma in ce waɗanda suka yi gudun hijira. Waɗanda suka yi gudun hijira saboda yadda gwamnatin Burkina Faso da Mali da Nijar suke fatattaka su, inda aka zo aka yi musu mazauni a Kebbi. Dan ba magana Kebbi ake ba, an riga an gama da ita. Ba maganar Sokoto ake ba, an riga an gama da ita. Ba maganar Zamfara ake ba, an riga an gama da su. Su wa'annan dama already akwai setup ɗinsu, lokaci yake zuwa yi. Jos ake so ita ma a taɓo ta. Idan aka taɓo ta, faɗan ƙabilanci ya tashi a can, su kuma already wa'annan an riga an kunna musu wuta, sai dai ku ji kawai abubuwa sai riga sun bayyana a arewa, ba abin da ya rage illa kashe-kashe da ɓace-ɓace a cikin arewa. Wallahi wannan magana abin da muke gaya muku da gaske ne. Farko mutane aka je, Lakurawa aka je aka ɗauko a yankin Kebbi a jirgin sama, aka zo aka sauke su a Jos. Suka shigo da kakinsu, kuma suna yare irin yaren Mali, suna yaren irin yaren Burkina Faso. Suka zo suka samu ƙauyukan nan, suka dinga buɗe musu wuta, sai da suka kashe mutum sama da 170 a cikin sati 3 a Jos. Wallahi ba 'yan bindiga ba ne Fulani, duk da dai su ma akwai tsarin da aka ɗauko su aka ajiye su, ba za mu ce wai su ma sun wanke kansu ba ne, a'a. Wannan tsarin muna so mu gaya muku yadda kowane ɓangare aka ajiye shi a kowane ɓangare da kuma irin aikin da zai yi awa a munafurcin gwamnatin Najeriya da kuma munafurcin 'yan daudin sojojin Najeriya, wanda ba wai an kawo su ba ne don su kare talaka, don su kare gwamnatin mutane ba, a talakawa ba, a an kawo su ne don su farraka su ma su tare ga baki ɗaya su yi aikin. Setup ɗin ba akan kowa ba ne, duka akan arewa ne. Idan ba ku sani ba, ku sani. Kuma yanzu ne yanzu ne aka fara. Amma muna so mu tabbatar muku da cewa abu na farko, muna kira ga 'yan arewa su sa hankalinsu, kuma sannan su tabbatar da cewa duk wani abin da aka tsara, sun riga sun tsara shi, kuma sai wannan abin ya riga ya wakana, sai dai idan Allah ya kare al'ummar arewa. Amma mu za mu fito mu ta nuni akan abin da yake faruwa. Abu na farko, sun riga sun tsara wannan abun, kuma abin nan ya tafi daidai. A yanzu haka al'ummar Jos, wayanda wannan ƙauyukan da aka zo aka samu aka fara wannan kashe-kashen, sun riga sun ɗauki matakin da za su fara ɗauka, musamman akan 'yan uwanmu 'yan arewa. Abu na biyu, gwamnatin Jos tana nan tana baki iya ƙoƙarinta ta gane su waye ne suka yi, kuma duk waɗanda suka yi wannan abubuwan, ko da abin ya shafi su ne ko kuma bai shafi su ba ne, ko kuma ya ayyana su ne ko kuma bai ayyana su ba ne, to za su fara mugun ɗaukan mataki a kansu. Wanda already dama wanda suka yi aikin an ɗauko su ne, sun zo sun yi aikin su, kuma an ɗauke su an maida su. Asali kuma akwai waɗanda ake so kuma a ɗaura wa aikin su ma a zo a yi ta kashe su kuma duka a Jos ɗin. Abu na farko, zan yi jan hankali ga masu bin hanyoyin Jos. Hanyoyin Jos, tsakanin Jos da Abuja, in dai ka san kai ɗan arewa ne, ka kiyaye wannan hanyar. Tsakanin Jos da Bauchi, in ka san kai ɗan arewa ne, ka kiyaye wannan hanyar. Tsakanin Jos da dukkan sauran garuruwa da suka shafi hanyoyin nan, waɗanda wannan ƙauyukan aka zo ake so a haɗa faɗa na masifa, wanda gwamnatin Najeriya take so ta haɗa faɗa a zo a ta kashe mutane babu gaira babu dalili, to su guji wannan hanyar. Saboda abin da suka tsara ne, kuma abin da suke niyya su yi ne, kuma sun tabbatar da za su yi. Su kuma waɗanda aka yi abin don su, kuma su ma sun tabbatar da cewa za su yi wannan abin.
Saboda haka ku al'ummar Jos, idan za ku yi hankali, ku yi hankali, ku gane cewa mu 'yan arewa ba wai masifa ce a gabanmu ba, kuma mu 'yan arewa yanda ake kashe mu kuma kuma haka ake kashe ku. Saboda haka abin da ya cancanta da mu, mu haɗu mu kare kanmu, mu kare arewar mu, mu guji wannan gwamnatin Najeriya mai kirkiro mana masifu wanda ta kasa ta yi maganin komai sai dai ta ƙara. Ya kamata duk wani hankalin mu ya koma kansu, mu tabbatar da cewa su suke kashe mu, kuma kowane tsari su suke yi sa. Muna so mu tabbatar da haka. Masu son kuma su ɗauki mataki a hannunsu, su ma su dakata. An yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, an yi huɗu. Ya kamata mu gane cewa masifar ba wai daga kan ƙabilanci ba ne, masifar ba wai daga can 'yan ta'adda ba ne, masifar ba wai daga kan addini ba ne ko ƙabilanci ko kuma siyasa ba ne. A'a, masifar da kan gwamnatin Najeriya ne. Ita ya kamata mu kawo kan maslaha. Idan yanda za a yi mu canja gwamnati, mu canja gwamnati. Idan kuma yanda za a yi mu raba arewan, mu zo mu tsara kanmu, mu tsara abin da yake cikin gidanmu domin tsira da rayuwarmu, da rayuwar 'ya'yanmu, da rayuwar matanmu, da kuma rayuwar waɗanda za mu haifa a gaba. Wallahi idan ba haka muka yi ba, idan za a yi shekara 100 wannan gwamnatin tana tafiya, haka za a yi ta mana setup ɗin, a gama da Maiduguri, a dawo Jos, a tafi Zamfara, a tafi Kebbi, a je dukkan wani state ɗin da kuke tunanin za a je, wallahi sai an gama da shi kafin 2027. Saboda haka manyan arewa na Kiristoci da na musulmanmu, ya kamata ku tsaya ku nutsu, ku dawo hankalinku akan arewa. Amma waɗanda suka yi kisan Jos ba wai Hausawa bane, ba kuma wasu ba ne suka fito saboda faɗan ƙabilanci ko faɗan addini, ba kuma 'yan bindiga ba ne. Wa'annan mutanen Lakurawa ne aka je aka ɗauko, aka zo aka ajiye su, suka zo suka yi wannan aikin. Bayan sun yi aikin kuma aka ɗauke su aka koma. Idan ba su ba ne, babu yadda za a yi su tsallake wannan garuruwan su zo su yi wannan ta'addanci. Kuma sannan ba Hausa suke ba, ba Fullanci suke ba, ba Barbarci suke yi ba. Saboda haka ku sa hankalinku, ku gane da kyau, ku san kuma me ake nufi da arewa, me ake nufi a yi arewa. Idan ba mu kawo ƙarshen abin da ake so a haɗa mu ba, to mu kuma za mu hura wuta ga baki ɗaya mu walla arewa. Saboda haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wannan shine asalin abin da yake faruwa. Wato jama'a, zan ɗan yi bayani akan mutane da suke ta min text da kuma masu turo min saƙonni akan yadda suke ganin 'yan kwanakin nan na ɗan rage kawo labarai akan abin da yake faruwa a Gaza. To a gaskiya ba a laifina bane, ba daga ni bane, saboda ni asali ban damu da kawo wasu labarai ba, illa iyaka abin da yake faruwa da 'yan uwanmu na Gaza da kuma duniyar musulunci, illa iyaka da kuma irin kullun da aka yi wa addinin musulunci, da kuma irin yadda munafukan musulmai suka zo suka shiga addinin musulunci domin ruguza addinin musulunci, da kuma yadda dakarunmu na Lebanon da kuma dakarunmu na Syria da kuma dakarunmu na Iraki da na Iran, jamhuriyar musulunci, da kuma na Gaza, wanda already duk wanda ya sani ya san a wannan ɓangaren nake. To wallahi ba wai daina kawa na yi ba, asali a kullum sai na kawo labari uku, huɗu, na yi posting ɗin shi, sai dai a sauke mun shi, ba wai daga ni ba ne. Saboda wani lokaci kafin na kawo labari a cikin yan kwanakin nan ma gabaki dai, in dai na yi shi na sake shi, to ba sa barin sa ma, gabaki ɗaya sauke mun shi suke yi. Shi yasa za ku ɗan gini shiru, ko kuma sai in ɗauki yan kwanaki. Tun dai lokacin da aka rufe min account ɗina babba, na zo na buɗe account sama da guda biyar, su ma aka bi su aka rufe. To tun daga wannan lokacin in dai zan yi bayani akan dakarun mu, dakarun musulunci, to sai na samu matsala. Amma wannan ba wai shi zai hana mu daina ba. Haka dai muna yi, in sun ga dama su bari, in ba su ga dama ba su danne shi. Haka za mu ci gaba da yi tunda da shi aka san mu, kuma ba za mu daina yi da shi ba. Addu'a ce sai mun ce an yi, sai mun ce a yi. Ɗaukaka musulunci ne sai mun roƙa, ƙasƙantar da kafirci ne sai mun roƙa, kuma sannan nuna asalin munafukan musulmai ne kuma shi ma sai mun nuna mutanenmu. Saboda haka ku ci gaba da haƙuri, kuma ku ci gaba da bibiya ta, insha Allah komai zai daidaita, kuma za mu ci gaba da kawowa. Ko da za mu yi guda huɗu ne su bar guda ɗaya, su goge mana guda uku, to ba za mu daina ba. Wannan shine asalin abin da ya sa 'yan kwanakin da kuka ga ban cika kawo labari abin da yake faruwa a Gaza ba, saboda idan na kawo sauke min shi suke yi. Duk da dai na ga a cikin ikon Allah, na ga 'yan uwa, wato matasa 'yan gwagwarmaya, su ma suna ta ƙoƙarin, kowa yana ƙoƙarin baza basirarsa da kuma kawo labarai na yadda za a ci gaba da yi wa 'yan uwanmu musulmai addu'a. Ina farin ciki da wannan, ba wai ni kaɗai bane, akwai da yawa irina. Saboda haka a je a ci gaba da, mu je mu ci gaba da yaɗa abin da yake faruwa. Dukan mu jihadi muke yi, kuma wa'azi muke yi, kuma faɗakarwa muke yi, kuma munafurci da kuma ɗauri da kuma yadda aka tusowa duniyar musulunci munafukai da azzalumai masu ɓata addinin musulunci, da yadda ake ƙoƙarin warware su, da yadda ake jihadi na gaskiya, da yadda kuma waɗanda suke jihadin na gaskiya, ba wai jihadi na ƙarya masu kashe ƴan uwansu musulmai da sunan jihadi ba, ba wai jihadi na ƙarya masu kafurta ƴan uwansu musulmai ba, a'a, jihadi inda jihadi ya tabbata, wanda gabaki ɗaya mu burin mu kenan.
Shahadar mu kenan, kullun addu'ar mu kenan, mu mutu a wannan ɓangaren. Kuma haka za mu ci gaba da yi, haka za mu ci gaba da addu'a, haka za mu ci gaba da kira, kuma haka za mu ci gaba da nuna wa yanda duniyar musulunci take a yanzu, da kuma waɗanda suke taimakawa addinin musulunci, da kuma waɗanda ake haɗa baki da su ake kashe addinin musulunci. Saboda ku ci gaba da bibiya, kuma ku ci gaba da haƙuri. Haka za mu yi ta yi hasibar mu, amma ina nan akan.